الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane su yi haƙuri, za su ji wani bayani wanda za su ji daɗinsa insha Allah. Akwai masu yawan tambayoyi game da abin da ya danganci istihara, suna ta bugo waya suna tambayoyin wai ina buga ramli ne ko ina hisabi ko ina magana da aljanu da sauransu. To gaskiya ni ba na yin ramli gaskiya, kuma ba na magana da aljanu. Ban iya irin wannan abubuwan ba, don mu a fahimtar mu abu ne wanda baya da kyau a cikin addinin musulunci. Idan muka duba hadisin da ya zo a cikin Riyadus Salihin na Imam Nawawi, ina ganin shafi na 443 in bugun mu ya zo daidai, hadisi na 160 da hadisi na 1671 zuwa hadisi na 1672. Lafazin hadisin yadda yake shine an samu hadisi daga ɗan Abbas ya daɗe tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah ya ce daɗe tabbata a gare shi, duk wanda ya san wani ilimi daga cikin taurari to lalle ya san wani ɓangare na sihiri. Abin da ya daɗu da iliminsa in ya daɗu ya ƙaru, to shi ma haka watan sanin ilimin sihirinsa zai daɗu. Abu Dawuda ya ruwaici wannan hadisin da isnadi ingantacce daga Mu'awiyata, shi ma ya ce manzon Allah ya daɗa tabbata gare shi ya ce lalle zamanin jahiliya, ma'ana zamanin kamun zuwan Annabi alaihi salatu wassalam, wato mun yi abubuwa ko abubuwa sun faru da yawa zamanin jahiliya. Sai Allah ya zo da musulunci. Akwai daga cikin mu mutane wanda za a ga suna zuwa wajen bokaye masu buga ƙasa. Sai Annabi ya ce to kar ku riƙa zuwa wajensu. Wannan akwai mazaje wanda suke suna yin ainihin camfi, shi ma manzo Allah ya ce kar ku riƙa zuwa wajensu. Tun Larabawa suna yin camfi da tsuntsu. Idan za ka yi tafiya za su samu tsuntsu su sake shi. Idan ya yi misali arewa abun baya da kyau, in ka tayar da shi kudu abun yana da kyau. To duk irin wannan Annabi ya ce ka aje wajensu. Sannan sai Annabi ya ce wannan wani abu ne wanda suke jin zai iya kare su daga wani irin abu da Allah ya nufi a cikin zuciyarsu suke jin wannan abu, kuma ba zai iya kare su daga cikin abin da Allah ya jarabce su da shi ba. Sannan shi wannan sahabi ya ci gaba da cewa, sai na cewa manzon Allah akwai daga cikin wanda su kuma sukan ɗan yi irin zane-zane haka. Sai Annabi ya ce ai ya kasance daga cikin annabawa akwai wani annabi wanda yake zane-zane. Duk wanda zane-zanensa ya yi daidai da irin zane-zanen wancan annabin, to ya dace da zane-zane irin na wancan annabi ɗin. Shi ne wasu suke ganin kamar ramli ta halitta haramun ne. Shi wannan hadisin yana magana shi wancan bawan Allah zane-zanen da yake yi wancan annabi ɗin kawai yana kula da lokacin sallah ne ya sallah. Su kuma kaga mutane ne suke zuwa wajen su su ce kaza ya faru ko kaza bai faru ba, a yi bayani a faɗi abin da misali ake buƙata a gane. Idan mutum aka je wajen sai wani abu ya ɓata ake son a gane, to shi wannan shi ake ce ma arrafi. Idan kuma abun misali ya riga ya ɓata ne, abun nan gaba ake so a yi shi kamar aure ko tafiya ko mulki, shi kuma wannan shi ake ce ma kahin. Duk dai nau'i ne na bokanci wanda baya halitta. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi din a cikin babi na 303 daidai, babin da yake magana akan a hana mutane daga zuwa wajen bokaye da wanda suke masu ilimin taurari da arrafi, kamar wanda suke suna yin bayanin abin da ya wuce, da ma'abota buga ramli ma'ana ƙasa kenan, su kausaji, su bahika, utubata, dakira, kali dakile, kali karji da sauransu. So da haka irin wannan haramun ne, baya da kyau, wallahu alam.